Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe Ƙur'ani ba zai tsiyace ba.
Idan ba a mance ba, muna cikin bayanin ayoyin da muka karanta, inda za mu tashi faɗin Allah subhanahu wata'ala: ya qaumana ajibu da'i Allah, ya ku mutanen mu, ku ansa kiran, ku ansa wanda yake, ku ansa ma wanda yake kira zuwa ga tafarkin Allah subhanahu wata'ala, wato wanda yake da'awa, yake kiran ku zuwa ga Allah, kuma ya biyayya da da'a. Wa aminu bihi, sannan ku yi imani da shi Allah subhanahu wata'ala, kuma da cewa Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam manzansa ne. Yaghfir lakum dhunubakum, zai gafarta maku zunubanku, wa yujirkum min azabin alim, sannan zai tseratar da ku daga azaba mai raɗaɗi. Wa man la yujib da'i Allah, wanda bai ansa mai kiran Allah subhanahu wata'ala ba, falaysa bi mu'jizin fil ardi wa laysa lahu min dunihi awliya, wato bai da mafita inda zai buya ko ya gudu a cikin doron ƙasa, tunda ƙasa gabaki ɗayanta ta Allah ne. Wa laysa lahu min dunihi awliya, kuma bai da wani majibincin lamarinsa face Allah subhanahu wata'ala. Ulaika fi dalalin mubin, ire-iren waɗannan wanda ba sa ansa kira Allah subhanahu wata'ala, ba sa yi ma annabi da'a, to su ne suke cikin ɓata bayyananniya tabbatacciya. Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda wa lam ya'i bi khalqihinna, shin ba sa ganin Allah da ya halicci sammai guda bakwai gabaki ɗayansu da ƙasa, wa lam ya'i bi khalqihinna, bai gajiya ba wajen halittar su. To wanda yayi wannan halittar, to ai shi mai iko ne, bi qadiran ala an yuhyiya al-mauta, mai iko ne ya tayar da matattu, bal tayar da matattu ma shi yafi sauƙi a wurinsa. A wata ƙira'a ta Yaqub yaqdiru, shi mai iko ne akan haka. Bala innahu ala kulli shay'in qadir, shi mai iko ne akan a'aha, mai iko ne akan dukkan komai. Wa yawma yurdu alladhina kafaru ala an-nari alaysa hadha bil haqq, a ranan da za a bijiro da waɗanda suka kafirta akan wuta, za alaysa hadha bil haqq, za a ce musu ashe wannan wutan da ake muku bayani ba gashi ya bayyana ba gaskiya ba ne, ashe da ake faɗa muku. Me za su ce? Bala wa rabbina, za su ce eh haka ne, muna rantsuwa da Ubangijinmu gaskiya ne. Qala fadhuqul azaba bima kuntum takfurun, Allah zai ce ku ɗanɗani azaba saboda abin da kuka kasance kuna yi na kafirci. Fasbir kama sabara ulul azmi minar rusuli wala tasta'jil lahum. Allah subhanahu wataala yake kamar lallashi ko tasliya ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi haƙuri kamar yadda annabawa da suka riga shi zuwa suke haƙuri, waɗanda suke masu himma sosai, masu himma sannan masu ƙwazo, su ne ulul azmi. Su kuma su biyar ne, zance mafi inganci, duk da akwai maganganu guda biyu na malamai. Su biyar ne wanda an ambace su cikin suratul Ahzab da suratul Shura. Wa idh akhadna minan nabiyyina mithaqan wa minka, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, wa min Nuhin, sai annabi Nuhu, Ibrahim, Annabi Ibrahim, Musa, sai Annabi Musa, wa Isa ibn Maryam, sai annabi Isa alaihi salam. Su ne biyar ulul azmi. Akwai malaman da suke ganin dukkan manzannai ulul azmi ne, amma wannan bai da inganci, ba shi ba ne rajihi, saboda Allah ai ya ce a wasu ayoyi wa laqad ahidna ila adama min qablu fanasiya. Kun ga wannan yake nuna baya cin ulul azmi kenan misali. Sannan baya ka a wani wuri Allah yake cewa wala takun ka sahibil huti. Wannan da yana cikin dalilan da suke ganin cewa ulul azmi su biyar ne wanda muka yi bayani. Wala tastajilan, kada ka yi gaggawa wajen gaggauto musu da azaba. Ka annahum yawma yarawna ma yu'aduna lam yalbathu illa sa'atan min nahar. A lokacin da za su ga azaban ranar tashin alkiyama, abin da ake masu wa'adi da shi, za su ga kamar ba su zauna a duniya ba sai dan wani lokaci. Balag wannan isarwa ne, saƙo ne, wato hadha balagun khabar ne na mubtada da aka yi hadafi, tunda yana halarta a larabci a shafe mubtada a bar khabar, ko a shafe khabar a bar mubtada, kamar yadda Ibnu Malik ya ce wa hathmu ma yu'lamu ja'izun kama taqulu zaidun ba'da man indakuma wa fi jawabi kayfa zaidun qul danif, yani sahih, an gane ko? Fa Zaid qul danif fa zaidun ustughniya anhu idh urifa. Ina fata wadi. To wannan shine yana halasta a shafi ɗaya a bar ɗaya. Ina fata wadi. Fa hal yuhlaku illa alqawmul fasiqun, Allah baya halakar da kowa face mutane waɗanda suke fasikai. Tayyib. A waɗannan ayoyi da muka karanta, kaɗan daga cikin hukunce-hukunce na tajwidi da kuma bambancin riwayoyi guda biyu ga su kamar haka.
Wa idh sarafna ilayka nafaran min aljinn yastami'una alquran falamma hadaruhu qalu ansitu. Wannan madda ce ta wajib, madda ce wajiba, wanda a wajen Warshi yana janta harka shida. Hafsu kuma yana da fuska uku, wato ja'iza ce a wajen Hafsu. Riwayar da Malam Abdulrahman ya karanta, imma dai ƙasar ko tawassul ko tul. Falamma qudiya wallaw ila qaumi, wannan naql ne, wallaw ila qaumihim mundirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaba nunzila, an-naqlu min ba'di Musa ya mala karama, wato at-taqlil. Mun yi bayanin menene taqlil, musaddiqan lima bayna yadayhi hadi ila al-haqqi wa ila tariqin mustaqim. Ya qaumana ajibu da'i Allah, shi ma wannan madda ja'iza ce a wajen Hafsu, a wajen Warshi wajiba ce. Ajibu da'i Allah wa aminu badal, wanda Warshi yana da fuska uku muka ce, wa aminu maddul badal, in ma dai qasr harkatayn ko arba'a ko sitta. Yaghfir lakum min dhunubikum wa yujirkum min adhabin alim, Warshi min adhabin alim. Wa man la yujib da'i Allah falaysa bimu'jizin fil ard, Warshi yana da naql. Wa laysa lahu min dunihi awliya ulaika fi dalal. Warshu yayin da zai wuce yana da fuska biyu, awliya ulaika tasili hamza ta biyu ko kuma ibdali awliya ulaika, wato yana maidaita harafi ta madda. Ulaika fi dalalin mubin. Awalam yarau anna Allah alladhi khalaqa as-samawati wal arda warshu wal arda wa lam ya'i bi khalqihinna biqadirin ala an yuhyiya al-mauta. Dhawatul ya, wanda Warshi yana da taklili a zawatul ya. Ga wanda ya zaɓi tawassut kamar ruwa abin nan fuskan da Malam Abdulmajid ya karanta, dole zai yi taklili duk inda zawatul ya suka zo. Mun riga mun yi cikakken bayani me zawatul ya, wato kalmomin da suka tuke da ya'un wanda asalin su yan ya'un ne, kuma ana sanin su ne ta wajen tathniya ko idafa. Misali kamar yadda Shatibi ya ishara, wa tathniyatu lismi ta mene aywa takshifuha wa in radatta ilayka al-fi'la sadafta manhala. Sannan wanda ya ɗau qasrul badal yana da fatha ne a zawatul ya, in banda surori guda 10 sai ɗaya da aka yi saɓani, wato fuska biyu. Wanda ya ɗau tulul badal shi kuma yana da fuska biyu a zawatul ya, in ma dai fataha ko taklil. Wannan shine abin da ya shafi badal da hukunce hukuncen su wajen zawatul ya. Bala innahu ala kulli shay'in qadir, yana da fuska biyu, shay'in qadir ko shay'in qadir, tawassul ko tul. Wa yawma yu'radu alladhina faru ala an-nar warshu ala an-nar alaysa hadha bil haqq qalu bala wa rabbina warshu bala qala fadhuqul adhaba bima kuntum takfurun fasbir kama sabara ulul azmi min ar-rusuli wa la tasta'jil lahum ka'annahum yawma yarawna ma yu'adun lam yalbathu illa sa'atan min nahar. Min nahar, wannan wani madda ne, wani hukunci ne, wani idgami ne? Idgamu kamil bi gunna. Mun riga mun yi bayani cewa idgamu kamil zance mafi inganci saɓanin littattafan da suka watsu musamman irin nan Najeriya misali, suna cewa harfan idgamul kamil guda biyu ne, lamun da ra'un. Amma zance mafi inganci nunun da mimun duka suna cikin harufan idgamul kamil, da mimun da nunun. Saboda idan ka ce min nan min nahar, min nahar, ka shigar da nunun ta farko a cikin ta biyu, ba a ji alamanta ba. Haka idan ka ce min malja, min malja, ba a ji alaman nunun ba, an ji mimun ce kawai mai shadda mai gunna. To saboda haka waɗannan harfa huɗu su ne na al-idghamul kamil. Muka yi bayanin wasu maraji, wato reference wanda za a iya koma masu, ire-iren su Hidayatul Qari ila Tajwid Kalamil Bari. To sai dai a ce kamil bi gunna, kamil bi gairi gunna. Harufan idgamu naqis guda biyu ne, da wawun da ya'un. Shi yasa a dabtul mushaf, wato rubutun Qur'ani da aka yi, duk inda kake karatu idan kaga idgamu ya zo na nunun ko na mimun ko na lamun ko na ra'un, zaka ga an mai me, an yi mai shadda. Amma a wawun da ya'un babu shadda in kana kallon Alqur'ani. Fa hal yuhlaku illa alqawmul fasiqun. Za mu yi tatbiki, wato mun gama suratu Al-Ahqaf, za mu shiga Muhammad. To akwai hukunce hukunce fuskoki ga wanda yake karatu da Hafsu, yana da fuskoki guda uku wanda ya halasta ya karanta. Duk yayin da kake karatu idan ka gama sura za ka shiga sura, kana da fuska uku wanda ya halasta. Warshu shi ma yana da ukun nan, amma yana da ƙarin biyu, sai ya kasance wanda yake karatu da Warshu in ya gama sura zai shiga sura, yana da fuska biyar kenan. Yanzu za mu ji su aikace. Mala Abdulrahman Yayin da kake karatu yanzu mun gama suratul Ahqaf, za mu shiga Muhammad, ka kawo mana fuskoki uku nan a aikace wanda ya halasta da duk wani musulmi wanda yake karatun Alƙur'ani. In dai ya gama sura zai shiga sura, yana da choosing, wato zaɓi. Na farko, zai iya haɗa surori guda biyu ba tare da ya yi numfashi ba. Kawo practical mu ji.
بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله.
Mumtaz. Idan muka lura za mu ga Malam Abdurrahman ya haɗa ƙarshen suratul Ahqaf da basmala da suratu Muhammad ba tare da yayi numfashi ba. To wannan ya halasta ga duk mai karatun Alƙur'ani, idan ya gama sura zai shiga sura ya haɗa ba tare da yayi numfashi ba. Sai na biyu, yana halasta ya tsaya ƙarshen sura ya numfashi, sai ya basmala ya numfashi, sannan sai ya shiga sabon sura. Kawo shi a aikace. Ana kiran wannan wanda zai yi yanzu, ana kiransa qat'ul jami'i. Na'am.
بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Idan muka lura za mu ga Malam Abdurrahman da ya karanta ƙarshen suratul Ahqaf sai ya tsaya ya yi numfashi, sannan sai ya basmala, sai ya tsaya shi ma ya yi numfashi, sannan sai ya shiga suratul Muhammad. Wannan ana kiransa qat'ul jami. Sai na uku na ƙarshe shine yana halasta mutum ya karanta ƙarshen sura sai ya tsaya ya ɗan huta ya numfashi, sannan sai ya basmala ya haɗa ta da farkon sura ba tare da ya yi numfashi ba. Ana kiransa wasul thani bi thalith, wato wasul basmala ma'a bidayati sura. Na'am, aikace.
بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Idan muka lura za mu ga Malam Abdurrahman da ya karanta ƙarshen Ahqaf ya tsaya ya yi numfashi ya huta, sannan sai ya haɗa basmala da farkon suratu Muhammad ba tare da ya yi numfashi ba. Ukun nan sun halasta ga duk wani wanda yake karatun Hafsu. Wanda bai halasta ba shine ƙarshen sura da yin basmala sai ya numfashi ya tsaya, sannan sai ya shiga farkon sura. Na'am.
بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
To wannan fuskar shine bai halasta ba, wato da ya karanta suratul Ahqaf ya ƙare ta sai ya yi basmala sai ya yi numfashi ya tsaya, sannan sai ya shiga suratul Muhammad. Wanda yake saurare zai ɗauka suratul Ahqaf ta tuƙe ne da me? Da basmala. Kuma a Ƙur'ani gaba ɗaya babu suran da ta ƙare da me? Da basmala. Shi yasa Shatibi ya ce wa mahama tasila ma awakhir suratin fala taqifanna ad-dahra fiha wa tathqula. A Warshi yana da ƙarin fuska biyu, wannan Hafsu kenan, fuska uku suka halasta. Sai ƙari na biyu ka karanta a gurguje, fa hal yuhlaku, haɗa surori guda biyu ba tare da basmala ba da saktu.
بلاغ فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله.
Idan muka lura za mu ga ya karanta suratul Ahqaf sai ya ɗan tsaya kaɗan, shi ake kira saktu, sannan sai ya shiga suratul Muhammad. To wannan fuskan ya keɓanta da riwaya ta Warshi ne. Na'am, sai na ƙarshe na Warshi shi ma.
فهل يهلك إلا القوم الفاسقون. الذين كفروا وصدوا عن سبيل الله أضل أعمالهم.
Wannan fuskoki guda biyu idan muka lura na ƙarshe ya haɗa suratul Ahqaf da suratul Muhammad ba tare da basmala ba, ya haɗa su direct.
To wannan ya keɓanta ne ga riwaya ta Warshi guda biyu ɗin nan, sai Hafsu kuma guda uku wanda Malam Abdurrahman ya yi. To idan aka haɗa ga baki ɗaya guda biyar kenan, wanda Warshi yana da biyar. Shi kuma riwaya ta Hafsu yana da fuska uku ne kacal wanda Malam Abdurrahman ya yi. Nan za mu tsaya saboda yanayin lokaci. Muna roƙon Allah subhanahu wataala ya sa mu abin da muka faɗa albarka, wanda muka yi kuskure muna roƙon sa ya gafarta mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba. Wane mutum maganar subhana mai girma, kowar riƙe ƙur'ani ba zai tsiyace ba.